Daga farfajiyar Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara. A yau Talata 11 ga watan Juli 2023, zama na shidda, inda Right Honorable Bilyaminu Ismail Moriki ya jagoranci zaman majalisar. Inda shugaban majalisar da membobinsa suka aminta da rushe shugabannin hukumar zaɓe ta jihar Zamfara. Ga jawabinsa kamar haka.
Majalisar Dokokin Zamfara.
Sannu da fama.
Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Majalisar Dokokin Zamfara zan yi mataki, kaga ko Abdu Sitima a dole in yi da gaske. Yadda kowa ciki ɗin garan shi zai mace haske, alasawa ƙaranan da na ta zan sha nema.
Majalisar Dokokin Zamfara.
Sannu da fama.
Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Ba ni tambarin maya ba irin na 'yan yara ba, majalisar dokoki ba wajen wasa ba, masu gyarawa ba waɗanda ke ɓarna ba, jinjina da yawa zama masu sanda girma.
Majalisar Dokokin Zamfara.
Sannu da fama.
Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Gani Zamfara House a majalisar dokoki, can wakilai suke kuma a can ake dokoki. Inda duk talakawan jiha ka samun sauƙi, ƙoƙarin da take zane bayyana wa nima.
Majalisar Dokokin Zamfara.
Sannu da fama.
Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Zamfarawa mu yi godiya ga Allah.
Upon the Zamfara State Executive Governor immediately dissolved the appointment of the executive chairman and the all commission members of the Zamfara State Independent Electoral Commission due to misconduct.